Jama'a.
Malulu ta ɗauke shi haya 25,000 ne zuwa 20, ya je ya mata sabis. Yawwa.
Akawun na TikTok sama da guda 50 ke yayata maganar bidiyon tsiraici na wani bawan Allah da anka jingina shi kan cewa shine mijin Sayyida Sadiya Haruna na yanzu bayan fitar ta gidan Al'amin G-Fresh, ma'ana Best Choice. Bidiyon dai da ake zargin cewa Best Choice ne, bayan bincike da an kai mabambantan lokuta da sun ka nuna cewa ba shi bane, ya zama abin labari, abin hira a wurin ma'abuta amfani da manhajar TikTok, musamman masu yin live tun daga farkon dare har zuwa tsakiyarsa. Amma fa ta ɓangaren Sayyida Sadiya Haruna akwai labarin da ya kamata ku ji. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya.
Mai da yanzu career ɗin shi gaba ɗaya ta mutu a nan.
Banza, kin kwashe career ɗin shi kin zuba.
A 'yan kwanakin nan an samu akawun sama da guda 150 waɗanda ke live video, ma'ana bidiyo na kai tsaye na cikin manhajar TikTok a cikin dare, inda suke tattauna magana ɗaya na bidiyon wani bawan Allah da ya bayyana na tsiraici, wanda sun ka jingina shi akan mijin Sayyida Sadiya Haruna, wato Best Choice. Yanzu haka dai bidiyon ya kalwaɗe shafunan sada zumunta na TikTok da na WhatsApp da kuma sauransu. Duk da yake ana da tabbacin cewa wanda ake yadawa a matsayin mijin Sayyida Sadiya Haruna ba shi bane, amma abin mamaki, Sayyida Sadiya Haruna da ita da lauyoyinta har yanzu ba su ɗauki wani mataki ba. Kasancewar an yi ma mijinta ƙazahi, amma ana sauraron dakon ɗaukar matakin su, kawo yanzu mataki koda na raddi da baki Sayyida Sadiya Haruna bata yi ba, sai dai an hange ta da mijin nata a supermarket inda suke haɗa kayan provision. Nan take ta yi rubutu kan cewa a bar mata kayanta, tana ƙaunar abinta. Rubutun da masana suka ce mayar ne akan masu yaya ta cewa ya yi bidiyon tsiraici. Amma fa yanzu haka Sayyida Sadiya Haruna bata tuhumi kowa ba, duk da yake su Alpha Charles Borno da sauran su Babiyana su ne suke yada wannan badalar da ake kiran mijin Sayyida Sadiya Haruna ya aikata. Sanin cewa ta san ko daga ina abubuwan suke fitowa shine yasa aka sa ran za ta ɗauki mataki na shari'a ko kuma na mayar da raddi a akawun nata na TikTok. Amma dai har yanzu Sayyida Sadiya Haruna bata ce uffan ba dangane da wannan lamarin, kuma ba a ɗau mataki kowane iri ba. To ko me hakan yake nufi? Za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai a duk lokacin da suka samu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.